رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, yau za mu tashi sabon babi a cikin karatun littafin na Riyadu Salihina, littafin babban malami Imamun Nawawi, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Yau babun da za mu tashi shine babu fadli birri asdiqa'il abi wal ummi wal aqaribi waz zawja wa sa'iri man yandubu ikramuhu. Kafin mu shiga cikin babun wanda muka gama, shine babin da ya magana akan haramcin saba wa iyaye da kuma haramcin yanke zumunci, wanda ni a nawa wanda za mu tashi babi na 42, haka ne ko? Shi za mu tashi a nawa babi na 42. Hadisin ƙarshe da makaranta a cikin babin shine hadisin Abi Isa al-Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallama qala: inna Allah ta'ala harrama alaikum uququl ummahat. Allah subhanahu wataala ya haramta muku sabawa iyaye mata, wa man'an wahat, da kuma kuɗayi da ruwa, wa wa'dul banat, da kuma binne 'ya'ya mata da ransu. Wa karaha lakum qila wa qal, sannan Allah ya ƙi muku qila wa qal, wato Allah ya hana ku yin qila wa qal, magana da duk abin da bawa ya ji, da an ji an ce kaza kawai mutum ya dora. Wa qala wa kasratul su'al, da kuma yawan roƙo, wa ida'atul mal, da kuma wulaƙanta zuciya ko tozarta zuciya. A cikin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta wa mutane saba wa iyayensu, sannan ya haramta wa mutane su zamto masu kwaɗayi, sannan kuma su zamto masu rowa, ba sa son ba da nasu amma suna son samun na wani a koda yaushe. Har ila yau dai manzala sallallahu alaihi wasallam ya haramta musu binne 'ya'ya da ransu, shine a binne ɗa da rai ko 'ya mace da rai kawai dan abin da suke na jahiliya. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ƙila wa qal, shine an ce an ce an ce an ce. Wannan babbar illa ce a cikin musulunci, wanda mun karanta a hadithi, mun karanta shi manzan Allah ya, ko in ce a wani lafazin manzan Allah ya faɗi cewa ya ishi mutum ƙarya ya dinga ba da labarin duk abin da ya ji, domin shi illar labari baya tsayawa a iyakar a yadda aka faɗe shi a guri ɗaya, ba haka yake tsayawa ba idan zai je ya dawo. Inda za ka zauna kai kaɗai da mutum ɗaya ka ba shi labari, ya gaya wani, shi ma ya gaya wani, shi ma ya gaya wani. In aka samu mutum uku a tsakiya ko mutum huɗu, in ka ce a zo a baka labarin, kai da ka ba da labarin sai ka ji kamar ba labarin ka ba, dan sai ka ji abubuwan duka sun canza. Wannan na daga cikin abin da sa aka hana mutum kila wa qal, yana zubar da mutunci, yana zubar da kima. Da haka in ka ji kawai magana, ka batta inda ka ji ta, idan ma kana da damar kawar da kai, ka kawar da kai. Su ne wai da sami'u lagwa a'radu anhu, in suka ji mummunan zance sai su kau da kai gaba da sa, kawai mutum ya ƙara gaba. To mutumin kirki ba yaɗa abin tsiya yake ba, shiru yake akan abin tsiya ko da ya tabbata. Mutumin banza shine wanda ko da ya tabbata zai takura gurin ya ga ya yaɗa shi, idan kuma bai yaɗa ba ko ya dinga bin diddigin sai ya tabbatar da menene ya akai, to me ya faru, to ya akai. Duk wannan na cikin ɗabi'a ta ƙasƙanci, ba ta cikin ɗabi'a ta mutumin kirki. Wa ya haramta masa? Allah ya ce la yuhibbullahu al-jahra bisu'i. Wa ya halatta masa? Bai zama halak a gare shi ba. Babu fadli birri asdiqa'il abi wal ummi wal aqaribi waz zawjati wa sa'iri man yandubu ikramuhu. Mala ya ce babin da zai magana akan falalar kyautatawa abokan mahaifi da ƙawayen mahaifiya, wal aqaribi, da ƴan uwa makusanta, wato da abokan ƴan uwanka makusanta, waz zawjati, da ƙawayen matarka, wa sa'iri man yandubu ikramuhu, da kuma sauran wanda an so, wanda mustahabbi ne a karrama shi. Abinda wannan babi zai mana magana akai shine.
Yana daga cikin addini mutum ya mutunta abokai na mahaifinsa, na cikin addini. Yana cikin addini mutum ya mutunta ƙawaye na mahaifiyarsa. Hakanan na daga cikin addini mutum ya mutunta ƙawaye ko abokan wanda suke da alaƙa ta jini da shi. Wannan ƙanin babana ne, to abokin ƙanin babana in mutunta shi. Wannan yayana ne, to abokin yayana in mutunta shi. Wannan kawuna ne, to abokin kawuna in mutunta shi. Mun fahimta ko? Wannan ƙanina ne, abokin ƙanina shi ma na mutunta shi. Wazzauja, da kuma ƙawayen mata. Ƙawar matarka tana da ƙima a gurinka, ka mutunta ta. Ai mu'amala wadda take ta addini, ba mu'amala wadda ta wuce gona da iri ba. Wasa'iri manyan dubu ikramuhu, da kuma duk wanda aka so a karrama shi. Idan aka so a karrama mutum, to karrama abokansa yana cikin addini. An fahimta ko? Wanda ya halatta a mutunta shi, to ya halatta a mutunta wanda yake mutuntawa ko wanda yake so. Wanda ya halatta a ga ƙimarsa, ya halatta a mutunta wanda ke da ƙimarsa. Kamar malami, abokin malaminka ya da haƙƙin mutuntawa a gare ka. Kamar wa bayan malami? Baban malamin. Na'am, duka shi ne wanda kake da alaƙa da shi ta mutuntawa, to wanda yake da alaƙa da shi, shi ma ka mutunta shi. Mun fahimta ko? Baya cikin addini abin da jama'a suke yi, kawai mutum ya dinga gani a ransa cewa ai ban da alaƙa da shi, dan yana abokin babana sai ya zo ya mun tsiye ko sai ya zo ya mun kaza. Wannan ba addini ba ne ba. Dan tana kawar babata sai ta dinga munafunci na, baya cikin addini. Dan tana kaza sai ta dinga mun kaza, addini bai ce haka ba. An fahimta ko? To wannan abin da yake magana ko kuma yake nunawa, karrama su da ake yi, ana karrama su ne ko ana mutunta su ne ta hanyar kyautata musu. Idan ba ka da dama kyautata musu, aƙalla ta hanyar ziyara ko ta hanyar waya ma aƙalla. In kuma akwai dama, abokin babanka ka sai masa riga, wannan mutuncin babanka ne, ba mutuncin abokin babanka ba ne ba. Abokin kawar babarka ka sai mata zani, wannan mutuncin mahaifiyarka ne, ba mutuncin ƙawar mahaifiyarka ba ne ba. An fahimta ko? Su haka mu kiyaye wannan. Sannan uba in yana da rai zai ji daɗi ya ga ɗansa yana mutunta abokansa, zai farin ciki, zai yi murna. In yana da rai zai ji daɗi ya ga ko ta ga ɗanta yana mutunta ƙawarta, yana karrama ƙawarta. Wannan abin farin ciki ne, abin daɗi ne. Hadisi mai lamba 341 ko? Haka ne a naku? 341 a nawa. An Ibn Umar radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yadda ya ce hakika annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna abarral birri an yasila ar-rajulu wudda abihi. Hakika mafi cikar biyayya ko mafi cikar kyautatawa shine mutum ya dinga sadar da soyayyar mahaifinsa. Mutum ya dinga sadar da soyayyar mahaifinsa. Ma'ana mutum ya dinga son wanda mahaifinsa yake so. Mutum ya dinga son wanda mahaifiyarsa take so. Mutum ya dinga mutunta wanda mahaifinsa ko mahaifiyarsa yake mutuntawa. An fahimci wannan magana ko? Hadisi na gaba, wa ana Abdullahi bin Dinari an Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Dinar ya ce daga Abdullahi dan Umar, anna rajulan min al-a'rabi, haƙiƙa wani mutum daga cikin larabawan ƙauye, laqiyahu bi tariqi Makka, ya haɗu da Abdullahi dan Umar a hanyar garin Makka. Fa sallama alaihi Abdullahi Ibn Umar, sai Abdullahi dan Umar yayi wannan mutumi sallama, assalamu alayka. Wa hamalahu ala himarin kana yarkabuhu, sannan Ya ɗora shi akan wani doki da yake hawa, wa a wani jaki wanda yake hawa. Ma'ana abin ya samu ya bambanta ne. Wasu sun ce a wata ruwaya ta sarraha cewa wani extra jaki ne da yake tafiya da shi, in ya gaji da hawa wancan raƙumi ko sai ya dawo sai ya hau wannan jakin. Ba wai a san da yake kai ya sauka ya bashi jakin ba. Wasu sun ce a'a, a san da yake kai din ne ma, kamar da ruwa take nunawa, ya sauka ya bashi shi wannan jakin. Wa a'tahu imamatan kanat ala ra'sihi. Bai dakata iyakan nan gurin ba, sai ya ciro rawanin da ke kansa, shi Abdullahi dan Umar, sai ya ciro rawanin da ke kansa sai ya ba wannan tsoho, wannan balaraban ƙauye. Qala ibn Dinar, sai Abdullahi bin Dinar ya ce, fa qulna lahu, sai muka ce masa, aslahaka Allah, Allah ya gyara ka. Kamar addu'a ce dai, kamar ka ce akramaka Allah. An fahimta ko? In ka ce mutum Allah shirye ka, ita ce kalmar da Allah shirye ka. Ai kaga wani sai ya ɗauka ko dan iska ne shi. Shi a ɗabi'a Bahaushe ba a cewa Allah shirye ka sai iskanci yake. Ko in ka samu malami yanzu, babban malami, ka ce Allah shirye ka malam, Allah shirye malam, malam a wannan gurin ina da magana, Allah shirye ka, ai kaza, sai kamar wannan, to me yake kallo na, ko dan iska ya ɗauke ni ne? An fahimta ko? Ko mutum ya dinga cewa babansa Allah shirye ka baba. To shi a ɗabi'a Bahaushe ce, in an ce Allah shirye ka, abin da ke fassara ta daban, amma addu'a ce mai kyau, addu'a ce mai kyau, Allah shirye ka. Innahumul a'rabu, sai ka ce masa, ya kai Abdullahi dan Umar, Allah shirye ka, waɗannan ai larabawan ƙauye ne. Wa hum yardawna bil yasiri, ai suna yadda da ɗan kaɗan ma idan an ba su. Ma'ana su larabawan ƙauye ba su da rainuwa, ba kamar 'yan birni ba. Faƙala Abdullahi bin Umara, sai Abdullahi Umar ya ce musu, inna aba haza, ya ce mahaifin wannan mutumin da kuke ganin sa, kana wuddan li Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ya kasance masoyi ne ga Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Wai Umar dan Khattab din kenan mahaifinsa. To wannan mutumin da kuka ga dan ƙauyen nan, na tsaya na mutunta, na bashi jaki ya hau, na bashi rawani ya sa, akwai soyayya tsakanin babansa da babana. Wa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce kuma ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inna abarral birri silatur rajuli ahla wuddi abihi. Yace annabi na ji shi yana cewa mafi cikar biyayya, mafi cikar kyautatawa shine sadar da mutum zai yi wa, sadar da zumuncin da mutum zai yi ga masoyan babansa. Ai mun gane ma'anar kalmar. Idan mun kalli hadisin da kyau, zai haska mana cewa shi Abdullahi dan Umar ba ma abokin baban nasa ya mutunta ba, dan abokin babansa ya mutunta. Mun gane ko? Ba wai abokin baban nasa ba, dan abokin babansa ya mutunta. Wannan ya nuna cewa abin da mutane suke kai ko suke aikatawa na irin wannan ananiya din da wannan irin jin kawai ni in ba ni ba kowa ma bai kai ba, baya cikin abin da addini yake maraba da shi, baya cikin abin da ake fata a cikin addinin musulunci. Bal abin da ake so duk wa'innan, idan kasancewa wannan masoyin babanka ne, to wanda yake son sa ma kana son shi. An gane ko? In kasancewa wannan masoyin babanka ne, shi abokin babanka kana son shi, sannan shi ɗin ma masoyinsa kana son shi, wannan duka ƙima tana dawowa ne zuwa ga mahaifinka. Wa fi riwayatin, a wata riwayar, an ibn Dinarin an Ibn Umar radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Dinar daga Abdullahi dan Umar, Allah ƙara masa yadda, annahu kana idza kharaja ila Makkata, ya ce Abdullahi ya kasance in ya fita zuwa Makka, ma'ana in zai tafi garin Makka, kana lahu himarun yatarawwahu alaihi idza malla rukubar rahila, ya kasance yana da wani jaki da yake dan hutawa a kansa, idza malla rukubal ra'iha a rahila, in ya gaji da hawa raƙumi. Yana da wani jaki da ake tahowa da jakin, idan ya gaji da hawa raƙumi sai ya sauka daga raƙumin sai ya hau jaki. Ai akwai bambanci ko?
Tafiyar raƙumi kaga ai da bambanci da tafiyar wannan. Shi zumbul zumbul aka yake tafiyarsa, shi kuma wannan kawai cas cas cas, makamantan irin wannan. To in ya gaji da hawa raƙumin aka tafiya, sai ya sauko da kan wannan raƙumin, sai ya hau kan wannan dokin, sai ya ci gaba da tafiya. Wa imamatun yashuddu biha ra'sahu, sannan ya da wani rawani wanda ke daure kansa da shi. Fa baina huwa yawman ala zalika al-himari, kun ji riwayat dazin. To a wata rana ya kasance yana kan wannan jakin, iz marra bihi a'rabiyyun, kawai sai wani balaraban kawai zo ya wuce shi. Fa qala, sai ya ce masa, alasta ibn fulanin bin fulanin, ba kai ne wani dan wani ba? Qala bala, sai ya ce kware mako ni ne. Ma'ana shi Abdullahi ne ya tambayi shi wannan balaraban, a'a kai ko kamar sunanka Ibrahim dan kaza. Sai ce eh wallahi ni ne. Mun fahimta ko? Ya gane shi, da ya gane shi sai ya tambaye, ba kai ne wani dan wani ba? Ya ce masa ni ne. Kawai yana faɗin haka, fa a'tahu al-himara, sai ya bashi wannan jakin, sai ya bashi wannan jakin. Fa qala, ya ce masa, irkab haza, ka hau wannan jakin, gashi nan ka hau. Wa a'tahu al-imamata, ya bashi wannan rawanin da ya kulle kansa da shi. Wa qala, sai ya ce masa, ushdud biha ra'sak, ka daure kanka da wannan rawanin, ka daure kanka da wannan rawanin. Fa qala lahu ba'du ashabihi, wasu daga cikin sahabban Abdullahi dan Umar sai suka ce masa, ghafarallahu laka, Allah ya ma gafara. Kun ji wata ko? A'taita hadha al-a'rabiyya himaran kunta tarawwah alaihi, ka ba wa wancan dan ƙauyen jakinka wanda ka kasance a kansa kake dan rage wahala in ka gaji da tafiya. Wa imamatan kunta tashuddu biha ra'sak, sannan ka bashi wani rawani wanda da shi kake rufe kanka. Faqala, sai ya ce masa, inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce hakika ni na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inna min abarril birri an yasila ar-rajulu ahla wuddi abihi. Yace hakika manzo Allah na cewa hakika daga cikin mafi cikar biyayya ko kyautatawa shine mutum ya sadar da zumuncinsa ga waɗanda suke masoya babansa. Ba'da an yuwalli, bayan baban nasa baya nan. An gane ko? Bayan baban nasa baya nan. In ba bayan baban nasa baya nan, to daga cikin biyayya da zai mahaifin nasa ya sadar da zumuncin waɗanda babansa ke sadar da zumunci da su. Wa inna abahu kana sadiqan li Umara, sai ya ce kuma shi wannan mutumin da kuke ganin sa, babansa abokin Umar ne dan Khattab. Rawa hadhihi riwayat kulliha Muslim, duk wannan riwayoyin Muslim ne ya rawaito su. Kun ga idan kun kalli wata riwaya ta baya, me ya ce masa? Me ya ce? Wa hamalahu ala himarin kana yarkabuhu, ya kuma dora shi akan wani jakin da yake hawa. Anan kuma sai aka faɗa ma jakin, asalin jakin yadda yake. Jakinsa ne, in ya gaji da hawa raƙumi sai ya sauko, sai ya hau wannan jakin. To wannan jakin da yake hawa ya ɗan huta shine jakin da ya sauka da kansa ya ba wannan mutumin, ba abokin baban ba fa, ɗan abokin babansa. Ya kake yanzu kai? Ya muke yanzu? In babanka na da aboki mai rauni, na cikin abun gorantawa, in babanka na taimakon abokinsa sai ka gorantawa 'ya'yan abokin na babanka. An fahimta ko? In babanka na da aboki, Allah ya maka arziki, abokan babanka duka shirme ne a gurinka, tunda ba mahaifinka ba ne ba, na ruwanka. Tunda ba mahaifinka ba ne ba, kai mai dame ka da su? To wannan na cikin kuskuren da mutum zai yi, kuma wannan yana rage wa mutum albarka a cikin rayuwarsa. Da haka iyayenmu suna da haƙƙi a kanmu mu yi musu biyayya idan suna da rai. Idan mun musu biyayya, mun mutunta su, mun kimanta su, sannan mu ɗauki nauyinsu, al'infaq, mu ɗauki nauyinsu. Ka hana babanka zuwa kasuwa, sai dai ya je ya hira kawai. In yana son ganin abokansa ya je ya ga abokansa, amma ba sai babanka ya kasuwa ba. Ka hana babanka zuwa wani abu wanda ke na wahala, ka hana shi yi. Ka ce babanka ya zauna ya huta, ka kawo ƙarfi yanzu za a kula da shi.
Sannan duk da hakan, kullum babanka na da haƙƙin addu'a a cikin addu'o'inka. Kullum kullum babanka na da haƙƙin addu'a a cikin addu'o'inka. Shi yasa kullum ake so mutum in ya gama azkar ɗin sallarsa, a cikin abin da zai ƙara da shi ko in ya gama da shi, ya dinga faɗin rabbi rahamhuma kama rabbayani sagira, ya dinga faɗin rabbi raham walidayya kama rabbayani sagira, rabbi raham walidayya kama rabbayani sagira. Ya Allah, gafarta wa iyayena irin yadda suka rene ni ina ƙaramin yaro cikin tausayawa. Ya Allah, ka tausaya musu, Allah ka yi musu rahama. To bayan yayi wannan, sai ya dinga, idan ba su da rai kuma, sai ya dinga yi musu sadaka jariya. Ya dinga yin sadaka kawai, ya ce wannan Allah ya kai ladan kabarin babana. Duk da abin da malamai suke faɗa, suna ganin cewa Allah lil insani illa ma sa'a, dan adam ba shi da komai sai ƙoƙarinsa, sai abin da ya kokarta, sai abin da yake ƙoƙarinsa ne shine nashi. To amma sun faɗi cewa ai ɗanka yana cikin ƙoƙarinka, ƙoƙarinka ne ya kawo ɗan naka ya kai wannan matakin. To kai matsayinka na ɗa, sai ka dinga yi babanka sadaka jariya. Sai wani abu ka ce wannan a rabar da shi, Allah ya ba babana ladan, na haƙura. Kai wani aikin alheri ka ce ladan Allah ya ba mahaifina, na haƙura. Wannan ladan zai samu mahaifinka, kamar yadda malamai suke faɗa. Ina ga Albani ya tattauna mas'ala a cikin Ahkamul Jana'iz, ya tattauna mas'alar. In ka gama wannan, abu na gaba da yake da haƙƙi a kanka shine duk inda abokinsa yake, ba sa'anka ba ne, ba maƙiyinka ba ne ba. Duk inda abokinka yake, masoyin abokin babanka yake, to masoyinka ne. Mun ɗauki wata ɗabi'a ta banza ta wofi. Da abokin babanku wasu lokutan ma an fi tsoronsa akan baban. Haka take da. Abokin babanku ba abin da ya shalle shi, in kai laifi kama ka zai naɗa kamar Allah ne ya aiko shi. Ka faɗa babanka kuma ya ƙara ma. Ba dan Allah ba, sai dai kai shiru kulla wannan abin da abokin babanka ya maka. Amma yanzu abokin babanka ya maka, in ba sa'a ba, mu dai matanmu na zamani su za su fara zagin abokin namu. Mata 'yan China kenan. Ba za mu daina faɗa musu ba wallahi, mata 'yan China. An fahimta ko? Shi wannan su za su fara cewa ya takura ƴata, ya takura ɗana, ɗan kaza kaza, ɗan kaza, si ta faɗin irin wa'annan abubuwan har a cire wa yaron kwarjininka, ya fara hararka. Ko ka ji mutum yana cewa abokin babansa rediyo mai jini. Kawai in suna abokin babansa da wuce, to ga su rediyo nan, sai mu kowa ya san abin da yake yi. Har a dinga faɗa kuma yana ji. Eh, sa'idinawa masu gani har hanji, ko all eyes on me. To duk irin waɗannan bala'i ne, masifa ce, kuma alamar ƙarshen zamanin ce. Wani gidan babansu sanda yake da rai, akwai abokinsa da yake musu walitti. Wasu lokutan ba 'yan uwa ne suke maka walitti ba, kawai a gidanku an san akwai wani aminin babanka, in ka tashi aure shi zaka je ka gaya babanka ba, shi zai ce maka to bar zan magana da shi in mun haɗa anjima. In na gaya masa ka dawo ran Asabar in gaya maka da muka yi da shi. Na cikin, wallahi na cikin abin da ya ba da mutunci a wannan lokutan. Ba ka iya tinkarar babanka ka ce baba ina na ga gidan wani ina so a tambayo min aure, ba ka iyawa. Amma za ka je ka tsugunna abokinsa, ce eh wallahi to baba dama abin da ya kawo ni kaza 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 kaza, akwai kaza kaza. Ce okay, to shi ya sani ne? A'a wallahi bai sani ba dai, ai ta ne bari in zo in gaya muku abin da kuma kuka shawarta wannan shikenan. To babanka ya san ya haifi ɗa mai hankali. Abokin babanka sai ya yi kishin babanka ya ce ina ma shi ya sami irin wannan ɗan. An gane ko? Amma daga cikin kuskuren mu kawai sai ga wani kamar wani open waye, kawai sai mutum tinkari babansa, baba akwai ɗan wani ina son ta wallahi ina so a tambaye min ita, ina shafa ƙeya. Ko shi Ustaz kawai zai tare baban yarinya akan hanya, assalamu alaikum wa rahmatullah, ya baka zai ma gaisa da shi haka ana wannan da Allah akwai wato asalin ainihin akwai ƴar uwa da ainihin muka gani muke buƙata, kuma an ce mana wato ya'ani ƴar ku ce kin banza mara kunya hada tafki me yake da wani kalkala. An gane ko?
To duk wannan abubuwan da ake bai dace ba. Wallahi ba haramun ba ne ba. Amma mu a ɗabi'an mu akwai kunya. A ɗabi'an mu akwai kunya. Ya kamata kuma wannan kunyan mu siffata da ita duk inda za mu shiga mu fita. Ka tunkari baban yadda kake so kawai ka je ka tsaya mage ɗaiɗe. Kai ga liman. To ai ko ɗalibinka ne kake son ƴarsa, ko ɗalibinka ne baka mutunta shi ba, idan ka ce kawai ka ce wannan bai hana shi ya ce maka je ka nemi ƴata ba, bai hana ba. Ko bai hana ya ce maka in kana da ra'ayi akwai ƴata wance. To amma adalcin da zai wa kansa, in baka da ra'ayin ka kada ya jawo shinka, tunda akwai masu rashin wannan adalcin. In mutum bai da ra'ayi kawai sai a jawo shinsa, ai maƙiyina ne, ni na bashi ya ƙi ansa. To ba san irin taka. Sai ya shi doguwa ke so, kuma taka kuma kai wada ce, ko kuma shi ya fi son baka, ta kuma nunar rana ce, ko shi ya fi son mai kaza, taka kuma mai kaza ce. An fahimta ko? So wannan bai hana shi da karan kansa ya ce da Allah idan kana da dan akwai wani mutum da ake ba mu labarinsa a nan cikin Fage yake, masallacin Trump ɗin a nan suke. Kawai shi idan Esther ta kai munzali kawai sai nemi wani a masallaci, wani ustazi da ya aminta da shi, sai ce to da Allah akwai ‘'ya'yana guda uku, ka je a kira masu ga baki ɗaya, wadda ta maka a cikinsu to na baka ita, abin da Allah ya baka ka kawo ɗaura aure. Kuma wallahi idan ka je kai shiru ka ce a'a, ko ka ce ba ta yi ba, ko kai shiru, ba zai ji haushinka ba, ba za ka taɓa ganin canji a cikin mu'amalar kai da shi ba, saboda ya fahimci rayuwa. Da ka auren masa ka wulaƙanta masa, gwanda ka bata Allah ya kawo mai so ya zo ya aura. Wasu lokutan kuma ai ba dama mafi akasarin lokuta in aka ce maka ga ƴar mu, ai ba rashin yadda za a yi da ita ba ne ba, mutuncin ka ne a gurin, kima kai na rantsi da Allah sai ka haifi za ka san kima, za ka san kima mai ya, sai ka haifa za ka san kiman mai ya. In kana da ya kai dai yanzu ba da ban aure ita ce hanya ɗaya da Allah ya halatta ba, da in za a baka duniyar nan a karɓe ka ba za ka bayar ba, ko a karɓi ɗanka ba za ka bayar ba. Amma kawai ka yadda, tunda addini ne ce a hakan, kawai ka yadda wani ya ɗauke ta. A shekara in za ta zo gaishe ka ma sai ya ce to je ki, in ya ce ba za ki je ba, haka ta haƙura ta zauna a gidansa, kai kuma kai ne mahaifinta. To wannan mutumin ya zo ya ce maka wane ga ƴata, to aka gane cewa duk duniya wannan mutumin in ana ganin ka mutumin banza, in gaba ɗaya garin nan su ne maka ɗan iska, to banda gurin wancan mutumin, domin shi ba zai iya ba ɗan iska ɗansa ba, ɗan iska ƴarsa ba. Amma sai ga baka dace ba, wanda in kai ne masa kallon abin kuma ba haka yake ba, sai ya fara yaɗa ka. A wannan ba fa zuwa nan ya ce ƴarsa in aure ta, kuma Allah na tuba ni yanzu kamar ni fine boy a dinga ce min aure yarinyar. Why wani fine boy? Why wani fine boy? Shi ma wallahi batan ya ake cewa batan lissafi yayi, lissafin sa ne ya ƙwace. Ai duk wanda za a yi wannan abin da shi kuma ya zo yana faɗin irin wa'annan kalmomin, to dama bai cancanta ba, bai cancanci wannan karramawa ba. An fahimce ni? Bai cancanci wannan karramawa ba. So don haka irin waɗannan abubuwan, abin da muke so mu nuna a cikin wannan karatun, mu gane cewa abokan iyayenmu suna da haƙƙin biyayya a gurinmu. Mu gane cewa abokan iyayenmu suna da ƙima da daraja da haƙƙi na mu karrama su, mu mutunta su, domin ko ba komai su masoyan iyayenmu ne. To dole mu mutunta su, mu kusanta kanmu zuwa gare su. Me yafi wannan daɗi? In babanka ya mutu, abokin babanka ya ganka ka zo ran Juma'a ka yi sallama da shi, ka gaishe shi, ko in baya nan ma ka aka da 500 gidanka ce gashi a bashi in ya zo, wannan ne ya zo ya gaishe shi, wannan ne ya zo gaishe shi baya nan. 500 ɗin da za ka aika abokin babanka sai za ta shi kuka, Allah sarki ne, ashe ka haihu, ashe ni ka haifa wa ɗan, ka haihu, ashe ni ka haifa wa ɗan, ya ta kuka, ya ta kuka, ya ta kuka. Me yasa? Kawai saboda yau ɗan abokinsa ya mutunta shi, ya tuna da shi a rayuwa. An fahimta ko?
Amma da za mu ba da, inda za mu ba kanmu assignment a nan gurin, mu ce a cikin mu gabaki ɗayan mu, wane ne mutumin da yake ware rana ɗaya ta ziyara abokan babansa ko ƙawayen babansa, wane ne? La'alla sai ga an ji kunya. A shekara ɗaya sai a ji kunya. Allah, a shekara ɗaya sai a ji kunya. Kai, la'alla nan gurin da na ga wani yana ta kifta idanuwa, la'alla tun da aka haife shi bai taɓa zuwa gaishe da abokin babansa ba, sai dai in ya je neman babansa ƙofar gidansa. Kuskure ne. Wa ana bi usaidin bi dammil hamzati u wa fatihi sini sai usaidin, an gane ko? Wa ana bi usaidin Malik ibn Rabi'ata as-Sa'idi radiyallahu anhu qala baina nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, a sanda muke zaune a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, idh ja'ahu rajulun min Bani Salamata faqala, sai wani mutum ya zo gurinsa daga cikin kabilar Banu Salama, sai wannan mutumin sai ya ce masa: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, hal baqiya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima? Ya manzan Allah, shin akwai wani abu da ya saura a cikin biyayyar iyayena? Kun gane? Akwai wani abu da ya saura a cikin biyayyar iyayena wanda zan dinga yi musu biyayya da shi bayan sun mutu? Allah sa an gane fasarar larabcin nan. Akwai wani abu da ya saura a cikin biyayyar iyayena wanda zan dinga yi musu shi a matsayin biyayya bayan iyayen sun mutu? Faqal, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: na'am, kware maku akwai shi. As-salatu alaihima, na ɗaya, as-salatu alaihima, yi musu addu'a, wal istighfaru lahuma, da nema musu gafara, da nema musu gafara Ubangiji, wa infadu ahadihima min ba'dihima, da zartar da alƙawarin su bayan basa nan, da zartar da alƙawarin su bayan basa nan, wasilatur rahimi allati la tusalu illa bihima, da kuma sada zumuncin da ba a sadawa sai da su. An gane ko? Da sada zumuncin da ba a sadawa sai da su, wato da yin alaka da mutumin da ba shi da alaka da kai in ba dan mahaifinka ba. Wa ikramu sadiqihima, mahallin shahid, wa ikramu sadiqihima, da kuma karrama abokinsu ko ƙawarsu. Wannan mutumin daga Banu Salama da ya zo, da ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tambayar da ya masa kamar yana gaya masa cewa: ya Rasulullah, mahaifana sun rasu, to da Allah akwai wani abu da zan dinga musu wanda zai zamto biyayya ce a gare su? In na yi abin za a dinga rubuta min ladan biyayya ne kuma gare su? An fahimta ko? Akwai abin da zan dinga yi, in na yi abin a dinga rubuta min ladan na yi biyayya a gare su? Qala, sai manzon Allah ya ce masa: akwai abin nan. Abu na farko shine as-salatu alaihima wal istighfaru lahuma, yi musu sallah. Idan ka ɗauki abin a matsayin as-salatu alaihima, yi musu sallah bayan sun mutu din, ya zamto cewa ka halarci jana'izar su, tunda an kawo istighfar a gaba. An fahimta ko? Inda ba kawo istighfari a gaba ba, to da sai a ce as-salatu alaihima din ko as-salatu din za ta ɗauki addu'a a nan gurin. Wal istighfaru lahuma, sannan ka dinga nema musu gafara, rabbi raham walidayya din, rabbi raham walidayya, ka dinga musu wannan. Wa infadu ahadihima ba'dihima min ba'dihima, da kuma cika alƙawarin su bayan basa nan. In babanka ya ce to ka yi haƙuri ne, alƙawarin zan baka 10,000 ranar Lahadi, Lahadin ba ta ba sai babanka ya mutu, to ka ba da 10,000 nan. An fahimta ko? Saba wa iyaye ne bayan sun mutu, abin da iyaye suka yi hukunci da shi, ɗaya tashi wannan hukuncin. Saba wa iyaye ne, saba wa iyaye ne. In babanka ya hukunci ya ce wannan abun nawa ne, na ba da shi, to bayan ya mutu ka taimaka wa babanka, ka bar masa wannan abin da ya yi, kaka ƙwace masa wannan ladan, domin duk duniya ba shi da maƙi irinka. Mun fahimta ko? Wani mutum yana haɗa, akwai ban Allah sanannen mutum ne, yadda yake shi gidaje gare shi, amma bai taɓa ba da haya ba, shi bai ba ruwansa da karɓar kuɗin haya. Kawai in ka tashi za ka yi aure kawai, ko kuma kana cikin matsala haya, sai ka je gidansa, sai a baka ɗaki ɗaya ciki da falo, Shi dai ba zai baka ɗaki biyu ba, sai dai mata biyu gare ka, amma ɗaki ɗaya dai ciki da falo in zai maka gashi nan fi sabilillah, je ka zauna har sai Allah ya hore maka naka. In Allah bai hore maka naka ba, khalas. Da haka sai ga gida ɗaya ya haɗa mutum biyar, mutum shida, ba wanda ke biyan sile 5, kowa fi sabilillah yake zaune. Katsam mai yankewa ta yanke. Tun kafin a kai ga sadaka bakwai ma sun fara badalin gidajen. Ina ganin ni sai ina ga zan ɗauki yaya, zan ɗauki gidan da ke gabas ɗin nan saboda kaza kaza, dan fitsari zan gyara shi. Kaga duk wancan abin na mahaifinsu yana tafiya har sun yanke abin tun ba je ko ina ba. Shi yasa kai kuma a matsayinka na uba, kullum ka dinga ƙoƙari abin da kake so kai wa kanka, in kasancewa ladan zai koma gare ka ne, to idan ka yi shi kai masa ɗaurin da ba wanda ya sai kwance bayan baka nan. Allah sa mun gane wannan kalmar. Dan ƴaƴan yanzu kana bashi fa, kana gane da ake yi yanzu gurin biya. Ɗanka fa yanzu ya yarda kai ka hajjin kana da rai, amma bai yarda ya biya maka 200,000 ba in ka mutu. Kuna fa gane da ake rayuwar nan. Gashi kuma Allah ya kawo mana wasu mutane, Allah shirye su masu shiriwa ne, masu yin ƙarya da bashin. Ana ji Alhaji wane ya mutu, sai a ji a ce ai Alhaji wane muna bin sa kuɗi mu ma 200,000 ko 150,000 ko 30,000. Kana ji kwanaki an kama wani bawan Allah yana da irin wannan ɗabi'ar. Kawai shi ɗabi'arsa da an yi mutuwa sai ya je ya ce yana bin bashi. Dan Allah kalli mutane. A san da Allah ya ce ku dinga ziyarar makabarta, tana tuna muku, za ta dinga tuna muku lahira, ko ku dinga tuna mutuwa, ku dinga tuna mutuwa, domin tuna mutuwa yana hana mutum barna. A lokacin wani yake jira a yi mutuwa don ya samu damar yin wata barnar. To yanzu wannan mutane da suka shigo cikin al'umma, mai niyyar biya wa baban nasa ma sai tsautsayi ya ja shi ya ƙi biya don tsoron kada waɗancan irin ba na gaskiya ba ne ba. Da haka matsayinka na uba, in ka san akwai abin da kai wa kanka na alkhairi baka so a yanke shi, to kai masa ɗaurin da ko bayan baka nan ba zai kwantu ba. Ko bayan baka nan ba zai kwantu ba. An fahimce ni ko? Idan kuma ya zamto cewa bashi ne, to ka rubuta wa waɗanda suke bin ka bashin, ka ba su takarda da sunanka da komai naka, ko ka ba su takardar da sa hannunka, yadda ko bayan baka nan ‘yan uwanka za su taimake ka gurin biya maka bashi, ba za a dinga tunanin ƙarya ake yi maka ba. Dan na rantse da Allah, idan ana bin ka 200 ka shiga cikin kabari, ‘ya'yanka ba su biya maka ba, sai ka ji da baka haihu a gidan duniya ba. Ba wani abin da za su yi maka wanda ya kai girman lada sama da su fara sauke maka bashin da yake kanka. To ba za a yi ba. Shine wa infadi ahadihima din, da cika alƙawarin su. Wanda ya karɓi bashi me yayi? Alƙawari yayi. Da Allah ba ni kayan nan na 50,000 zan kawo. Ya mutu bai kawo ba, wa zai kawo su yanzu? Da Allah ba na aron 10,000 zan kawo su, ya mutu bai kawo ba, wa zai? Alƙawari ayyai ko? Wa infadi ahadihima na cikin haƙƙin mahaifi akan ƴaƴansa ko haƙƙin iyaye akan ƴaƴansu, idan sun mutu ƴaƴan su cika alƙawarinsu. Malamin da ya magana, ina jinjina maganar nan, ina ji maganar Malam Gurumtum ce ko, da yake cewa idan ka mutu kukan da ake ba dan ka ake yin kukan ba, na amfaninka ne ba naka ba ne ba, na amfaninka ne ba naka ba ne ba. An fahimta ko? In matarka ta yi kuka, ba tana kuka ne saboda ba ta san haɗo ku da wala kiri ba, wala ba nan ne kukanta ba, kukanta kawai ta zama bazaura yanzu. Ƴaƴanka sun yi kuka, ba damuwarsu ya kuke can a kabarinka, ya kuke ciki a kabarinka ba, damuwarsu wa zai biya musu kuɗin makaranta yanzu. Yaran shagonka in sun yi kuka, ba suna kuka ne don watakila kana can ana maka hukunci a cikin kabari ba, suna kuka ne saboda kasuwarsu ta kulle yanzu. Faɗa min mutum ɗaya da zai yi kuka dan kai, dan kai a zatin kanka, a karan kanka, wane ne shi? Ta riga ka tafiya, ta tafi kafin kai. Na? Ta tafi kafin kai.
An fahimta ko? An gane ko? Duk wanda zai maka kukan ka mutu, amfanin ka ke kukan, ba tunanin ya kake da a lahira ba ko? To ba shi ne abin da ya kamata ba. In nami ya mutu, mu dinga tunanin ya yake cikin kabari, ba mu dinga tunanin shikenan da jiya mun ci tuwo da shi, yanzu na ɗauko tuwo yanzu ni kaɗai ba. Jiya ya sai mun riga, ba bai sai mun riga yanzu. Da aka bawan Allah, ka tsaya ka ba Allah, ka more ƙuruciyarka, ka ba Allah, ka kashe, ka yi ibada da duk abin da Allah ya baka. Kar ka jira wani ya maka a bayanka. Wallahi ta canza. Dukkaninmu nan, duk wanda ke kasuwa ya ga mutumin da ya mutu ya bar kadara wadda ta ninka ninkin ba ninkin ɗin bashin da ake bin sa. Ƴaƴan sun yadda su haɗe kadara su raba gado, amma ba su yadda su tsakura su biya masa bashi ba. Duk mun gani, duk mun gani. Ina ƴan mahauta suke, gidan da ya fi kowane gida bashi? Tunda in dai mutum ɗan mahauta ne, a ce ba abin sa bashi da ƙarya yake. Ba abin ka bashi kwata-kwata a mahauta, illa nadiran, aqall min alqalil. Sai ga mutum ya mutu, kafin ya mutu ya sai gona, kafin ya mutu ya sai gida. Abinda ake bin sa, in an sai da gidansa za a biya bashin sa, amma ƴaƴan gwanda a hada a siyar, shi kuma can gurin ya je. Sai a dinga yin amfani da wata dama, a dinga cewa to ai shi ma yana bi, in an je lahira sai a yi balance. An gane wasa kuwa? Wai wannan ce tunaninsu, ai kai ma ai babansa shi ma yana bin bashi, haka in an je filin alkiyama sai a ɗebi bashinsa a biya abin da ake binsa. Ba ƙa'ida ba ce ba. Kafin a je kabarin, kafin a je lahirar, a wannan kabarin a nan bala'in yake, a kabarin a nan bala'in yake, ba sai an je lahirar ba. Wala bayan Allah, mun tsoron Allah. To sai annabi ya ce bayan ka cika alƙawarin su, sannan ka sada zumuncin da yake nasu ne. Zumuncin su shine irin abokansu, ƴan uwansu, ka kula da su. Kai ɗa na gari wanda babansa yake ba riga, in babansa ya mutu sai ya dinga ba shi rigar. Ɗa na gari wanda babansa yake ba wa kwanan abinci, idan baban ya mutu sai ya ba wannan mutumin kwanan abincin nan, shine mutumin kirki. Wannan ɗa ya haifu. Amma babanka ya mutu kawai ka juya kanka, a'a, baka cika ba. Sannan wa ikramu sadiqihima, da mutunta abokansu, da karrama abokansu, da karrama ƙawayensu. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, daga ana Aisha Allah ƙara mata yadda ta ce, daga ana Aisha Allah ƙara mata yadda ta ce, ma girtu ala ahadin min nisa'in nabi sallallahu alaihi wa sallama ma girtu ala Khadija radiyallahu anha. Ta ce ban taɓa yin kishi ba akan wata daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin kishin da na yi akan Nana Khadija radiyallahu anha. An fahimci wannan abin? Ban taɓa yin kishi ba. Kaga ai ga matan annabi nan dai ko? To duk a cikin matan annabi da suke zaune a cikin gidan tare da Nana Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha ba ta kishi da kowa irin kishin da take yi da Nana Khadija radiyallahu anha. Wa ma ra'aituha qattu, tace ko ni ban taba ganin ta ba ma, ni ban ma taba ganin ta ba. Walakin, amma sai dai, kana yukthiru dhikraha, shi manzon Allah yana yawaita ambatanta, yana yawan kiran sunan Khadija. Yana hira ya ce Allah ji kan Khadija, ai Khadija sanda tana nan kaza take yi, ai Khadija kaza take yi. Annabi yana yin wannan. Wa rubbama dhabaha shata, wasu lokutan ma annabi yakan yanka akuya, thumma yuqatti'uha a'dha'an, sannan ya yayyanka ta, ya sassara ta gida gida ko kaso kaso, thumma yab'athuha fi sada'iqi Khadija. Annabi sai ya aika naman nan gaba ɗaya cikin ƙawayen Khadija. Aika ya ce akai wa wancan ƙawarta ce, akai gidan wancan ita ma ƙawar Khadija ce, akai gidan wancan ita ma ƙawar mata ta da ta ce Khadija. Fa rubbama qultu lahu, tace wasalan nace masa, ka allam yakun fid dunya imra'atun illa Khadija. Kalli abin da kake manzon Allah, kai ka ce a duniya ba wata mace in ba Khadija ba. Kishin ya motsa.
Fa yaqulu, sai manzon Allah ya ce min, innaha kanat wa kanat wa kana li minha waladun. Sai ai Khadija ta tafi, ta riga ta wuce, ta wuce ita, amma ki tuna muna da ɗa tare da ita, akwai ɗa, akwai ƴaƴa tsakaninmu da ita. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari ya kawo shi, Muslim ya kawo shi. Duk waɗancan hadisan da ya kawo na baya suna magana ne akan abokan mahaifi ko mahaifiya. Yanzu wannan shi hadisin da ya kawo maka wanda ya nuna cewa ƙawayen matarka ma suna da ƙima a gurinka. Zaka in ka tashi rabo, in zaka ɗan yi abinka na azumi ko wani abu, matan naka su ma ka dinga ba su su ba ƙawayensu. Sai a ce to ke yanzu ya za a yi yanzu? To kawai dai ni zan ba mutum 20 ta waje na, ku kuma ku ba mutum uku uku ko ku ba mutum huɗu huɗu, gashi nan ki zaɓi wanda ya miki ki ba, ba na gidanku ba ne ba, amma ni zan kai na gidanku. Ta zaɓi ƙawarta wance ta kai mata, ƙawarta wance ta kai mata, ƙawarta wance ta kai mata. To kuma wannan a sunnance kai, amma sunan nan fa akwai wahala a zamanin nan namu. Eh, mataka daga ka siyo biredi ka ce ki ba ƙawarki wannan. Eh, ka siyo ƙashin miya na 1000 na matarka na 200 ka ce wannan ki kai wa wance.
Akwai wani abokina a kasuwa, gidansa a Rafin Ƙanana ne.
Eh. Eh.
Akwai ƙanin babarsa.
Na'am.
Sai ƴarsa da safe aka ɗan samu matsala a gidan haka, aka rawa maka duniya, sai ta riƙa gidansa tana karya makaranta. Wallahi da ta zo tana zuwa, tana zuwa, sai aka zo a ga uwar gidan ai sun
Ka ji ko? Wai aboki ne, yarsa take zuwa gidan aboki.
A ba aboki ba ne, ƴar wan babansa, shi ƙanwa ce a wajensa.
Kanwace a gurinsa, an gane ko? Yar yayan babansa ce, kanwarsa kenan ko? Ita ce rayuwa ta kama uban, sai uban ya ce to ga ai ga yayan ki can wane, ki dinga biyawa gidansa, in zaki tafi makaranta ki ci abinci sai ki wuce makaranta.
Shi abokin na ne ta tafi zuwa gidansa tana ci, amma ba.
Da ta zo ta ƙara zuwa, ta ci gaba da zuwa, kawai sai aka bi ta gurin uwar gida aka ce ai kina ganin sa haka, wallahi haɗin zumunci za a yi, za a yi musu yar gida ne.